Shigar da su musulunci tun ba sa so, har su zo kuma sai su zama manya a cikin musulmi. Su ne irin waɗanda su ‘'ya'yan Sirin Sirin ɗin, su Muhammad ibn Sirin, su Hafsa ibn Sirin da makamantansu, rahmatullahi alaihi. Qalat, sai ta ce: "Ya Aba Ali, anta haddasta Muhammad, ko ka bai wa ɗan uwana Muhammad wannan hadisi?" Muhammad ibn Sirin, wanda shi kuma ya rasu shekara ta 110, babban malami cikin tabi'ai, daga cikin ajillatul ulama, rahmatullahi alaihi. Qultu, sai Wanda ya ambaci Allah, ya tuna Allah, fa fadat aina bihi ayna, sai idanun shi suka dinga zubar da hawaye, min khashyati Allah, daga tsoron Allah, fa yu'adhibu, wanda Allah zai wa azaba. Allah ba zai mishi azaba ba, amma in ba akan tafarkin sunna yake ba, ko da ya tuna Allah ya kuka nan, ba ruwan Allah. Abin da yake ishara kenan, ko mun gani? Wato wanda Allah zai karɓa yake shine wanda yake kan as-sabil was sunna. Wa ma 'ala al-ardi abdun ala as-sabil was sunna, babu wani bawa wanda yake akan tafarki da sunna a duniyar nan, zakar Allah fi nafsi, wanda ya tuna Allah a zuciyarsa, fa sha'ar jildu.
Wasu auradu wanda Allah bai ce kai ba, manzo Allah bai ce kai. Wancan da za ka yi, iya wanda Allah ya ce a yi, manzo Allah ya ce a yi, ya fi maka. Babu abin da za ka yi ka ji kusanci da Allah fiye da farilla da ɗora maka. Ya ce to wannan ƙaramin aikin a cikin sunna ya fi ƙaton aiki a cikin bid'a. Fanzuru an yakuna amalukum, ku yi taka tsantsan, ku tabbata aikin ku ya tsaya akan abin da ake ce ku yi. Wannan abin mai alamar lema, wannan abin mai alamar takalmi, wannan abin mai alamar makulli, ga sunan alamomi iri daban-daban sun fi guda.